Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin sabon labarinmu, wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Maza da Mulki. Inda marubuciya Fatima Isa wato Mrs. Umar ta rubuta muku shi. Wanda ni Mama Al'amin zan fara gabatar muku da shi a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Al'amin TV. Da fatan zai faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Bismillahirrahmanirrahim. Garin Katsina. Garin Katsina gari ne da ya tara ɗimbin abubuwan ban sha'awa. Allah ya albarkaci garin Katsina da manyan masu kuɗi, inda aka tara manyan 'yan boko, 'yan siyasa har ma da 'yan kasuwa. Uwa uba babban masarautarsu da ake ji da ita a duk faɗin Afirka, babu wanda bai san da zaman wannan masarautar ba. Ni dai ido kawai nake zarewa saboda yanayin garin ya bani sha'awa sosai. Da yake ya kasance yanayin sanyi ne, duk wanda ka gani za ka gan shi sanye da rigar sanyi a jikin shi. Ina cikin tafiya Allah ya sada ni da wata ƙofa, kai na ɗaga, ina ɗaga kai na ga an rubuta ƙofar soro a jikin ƙofar. Har da tuntuɓe na ji saboda yanayin yadda aka yi rubutun ma kan shi abin sha'awa ne. An yi shi da kalar golden, hakan ya sa ya haskaka wurin tamkar da zinari aka yi shi. Kai tsaye na danna kai cikin ƙofar duk da ban san inda zan nufa ba. A hankali nake tafiya yayin da na ci karo da wani katafaren gida. Da ka ga gidan ka san gidan sarauta ne, gidan ya sha ado, an yi mishi fenti da red and green. Ido na ƙara zarewa, juyowar da zan yi kenan na hango ta kyakkyawar yarinya na tafiya cikin ƙasaita, yayin da wasu 'yan mata ke take mata baya su biyu. Yanayin yadda take tafiya sai ka ɗauka ita ce sarkin ko kuma sarauniya. Tafiya take ɗaya bayan ɗaya tana jefa ƙafarta kamar ba ta son taka ƙasa. Duka-duka shekarunta ba za su wuce shekara 17 ba, amma yanayin isarta da taƙama sai ka ɗauka irin babbar macen nan ce. Sanye take da gown har tana jan ƙasa, jikin rigar red color ne, an yi mishi aiki da gold color. Duk da rigar jikinta ta sauka har ƙasa, bai hana na ga heel shoe ɗin da take sanye da shi ba. Dogo ne kalar aikin rigarta, wato golden color. Wani ɗan siririn mayafi ta yafa a kanta, ta yi fakin ɗin gashinta, ta ɗan ja mayafin baya ne. Shi ta ɗan ja mayafin baya ne shi ya nuna gashin kanta, wato simi kamar yadda 'yan mata suke kiran shi. Fara ce, tana da tsayi, ba ta da jiki wato siririya, sannan tana da dukiyar Fulani daidai gwargwado. Hancin da dogo ne kamar biro ko kuma in ce murfin biro ɗin. Bakinta ɗan ƙarami ne kai ka ce teaspoon ma ba zai iya shiga cikin shi ba. Eyes ɗinta manya ne, ƙwayar idonta baƙa ce har wani ruwa ke kwanciya a ciki. Chewing ne a bakinta, a hankali take taunarsa cike da izza da taƙama. Taunar chewing ɗin da take shi ya bayyana dimple ɗin da ke kwance a kan kumatunta, both side. Duk tauna ɗaya sai ta lumshe idonta kamar mai jin barci. Kafin ta ƙarasa fitowa, da gudu wasu motoci suka danno zuwa inda suke. Kai tsaye wajenta motocin suka yi fakin, motoci ne idon cin duniya, kowacce jikin mota an rubuta Gimbiya Zaitun Turaki a kai. An yi numbering nasu ɗaya bayan ɗaya. Gaba ɗayansu suka fito daga motocin kamar za su faɗi, suka zube a ƙasa suna kwasar gaisuwa. Barka da kwana Gimbiya 'yar sarki, jikar sarki, Allah ya ɗaukaka masarautar Modibbo. Insha Allahu sai kin gaji mahaifinki. Cikin isa ta wani saki murmushi ta kaɗa ƙwayar idonta, a hankali ta juya ta kalli Hindu. Da sauri Hindu ta ce, "Gimbiya ta amsa muku." Hindu ce ta buɗe mata ɗaya daga cikin motocin. Genesis ƙirar #2019# ta shiga, Mairo ta yi saurin ɗage mata rigarta. Sai da ta shiga suka rufe ƙofar kafin Mairo ta shiga ɗayar motar, ita kuma Hindu ta shiga inda Gimbiya take wato gaba. A cikin wanda aka rubuta ma Z Turaki 1. Sannan matasan suka yi wa motocin key. Hindu da Mairo kuyangun Gimbiya Zaitun ne, dukkaninsu ba za su wuce sa'anninta ba. Ɗaya daga cikin phone ɗinta ya ƙara, da sauri Hindu ta miƙa mata tana yatsuna ta amsa ta yi picking. "Hello Princess, kina gida kuwa?" Wata murya ta yi magana a cikin wayar ta ƙira iPhone 11 Pro wadda har yanzu ba a yi releasing nata ba. Ita ma har kamfani ta je aka yi mata ita. "No, ba na gida." Ta ba da amsa a gajarce, "Kin je ina ne?" Aka sake jefo mata tambaya. Ba na son yawan magana fa. And you have already known that.
Finally, na fita, yanzu zan je Blue House, ki same ni a can. Ta miƙa wa Hindu wayar sannan ta hanging off nata. Hindu ta yi murmushi tare da girgiza kanta saboda a kullum tana mamakin girman kai irin na uwar ɗakinta. Duk inda suka bi sai an yi maganar su, daga mai cewa tana burge shi sai mai zaginta. Dama haka duniyar take. Idan wani ya ƙi ka, to tabbas wani zai so ka, komai baƙi da munin halinka. Kai tsaye Blue House suka nufa, duka motocin uku tare suka yi fakin. Gaba ɗaya mutanen da ke wajen sai da suka juya kallon motocin saboda yanayin tsarin su ya bambanta da sauran motoci. Kuma duka sabbi ne aka yi ordering nasu, shi yasa babu wanda ya gane cewa motocin Gimbiya Zaituna Turaki ne, saboda kowa ya santa, an san yanayinta, an kuma san motocinta. Mairo ta fito da sauri ta buɗe mata ƙofa, biyu daga cikin mazan suka yi saurin shiga cikin club ɗin. Sai da ta ɗauki tsawon 5 minutes kafin ta fara zuro ƙafarta. Heel shoes ɗinta da chain ɗin da ke ƙafarta suka haska fuskar mutanen da ke wajen. Duk jama'ar da ke wajen suka saki baki don ganin wace ce a cikin waɗannan motocin. Gaba ɗaya ta fito da gangar jikinta. Tana fitowa cikin yatsuna ta miƙa wa Hindu hannunta, da sauri Hindu ta ɗora mata glass a hannunta. Sai da ta sa glass ɗin kafin Hindu da Mairo suka take mata baya. Suna shiga suka yi saurin goge mata kujerar da za ta zauna a kai, cikin yatsuna ta iso wajen. Da sauri Hindu ta ja mata ɗaya daga cikin kujeran ta zauna. Matasan nan su biyu suka fara jera mata kirari. Barka da isowa Gimbiya Zaitun, ‘yar sarki jikar sarki, taka lafiya dai uwar ɗakinmu. Gaba salamun baya salamun, taka lafiya dai Gimbiya. Kin yi gaba, babu Gimbiya da ta kai ki sai dai ta ƙasanki. Maƙiyanki sun buga da ke sun barki, insha Allahu sai kin gaji mahaifinki. Ta wani limshe ido ta ƙara gyara zama saboda a rayuwarta tana so ta ji ana mata kirari. Sai kanta ya ƙara girma da fashewa. Alama ta yi musu da hannu, ma'ana za su iya tafiya waje. Jikinsu na rawa suka kama hanyar fita, Mairo da Hindu suka koma bayanta suka tsaya. Baba, kana ganin yarinyar yadda take isa sai ka ce ita ce sarkin? Au, ai kaɗan ma ka gani. Yarinyar nan jinta take kamar ita ce sarkin. Yarinya ƙarama da shegen girman kan tsiya, ko da yake mahaifinta ke da laifi. Yarinya ƙarama ya fidda ta karatu zuwa ƙasar waje. Kai baba, ina take karatun? Na ji an ce wai a China take karatu. No wonder, dole ta zama haka. Saboda yana tunanin ita ɗaya ya haifa shi yasa yake sangarta ta haka. Ya bi ya lalata ta, ba ta ganin ƙimar kowa a idonta. Dama Hausawa sun ce, maza da mulki, mata da taƙama. Kuma fa na gaskata hakan. Wai abin mamaki sai mace ta dinga taƙama kamar ita ke mulkin. Saboda nan gaba yarinyar nan ta ƙara girma idonta ya ƙara buɗewa, to wallahi talakawa za su ci ubansu wajenta. Sai kowa ya wahala. Duk wannan maganar wasu samari ne ke yin ta, suna yi suna hangen Gimbiya Zaitun daga nesa. Zamanta da kamar 10 minutes sai ga wata yarinya wadda ita ma ba za ta wuce sa'arta ba. Sanye take cikin wasu English wears, black jeans da pink top. Sun yi tight ɗinta, sai wani ɗan siririn mayafi da ta yafa maganin babu. Sai ga wasu mahaukatan heel shoes da ta sha. Hakan ya sa duk mutanen da ke wajen kallon Gimbiya ya dawo wajenta. Cikin isa da yatsuna ta ida isa inda Gimbiya take zaune jikin tebur ɗin da ke wajen ta ajiye handbag ɗinta. Cikin yatsuna ta fara magana. Princess, I don't know what is wrong with you. I call you several times, but you kept rejecting my calls. Why? Sai da Gimbiya ta murmusa kafin ta ɗauki ƙafarta ta ɗaura kan tebur ɗin da ke wajen. Ta ɗaura ƙafa ɗaya bisa ɗaya, cikin isa ta fara magana. Tana magana tana tauna chewing gum, duk magana ɗaya sai ta lumshe idonta. Sannan ta ba da ƙiris da chewing gum ɗin. I'm sorry, Anum. I did not see your calls. That's why. Anum ta yi ajiyar zuciya, da sauri Mairo ta ja mata ɗaya daga cikin chair ɗin da ke wajen. Gimbiya ta dube ta ta ce, "Anum, what do you want to drink?" I will like to take Fearless. Tana rufe baki Gimbiya Zaitun ta kalli Hindi, da sauri Hindi ta juya ta nufi wajen waiter. Kai, ai wallahi sai na yi wa yarinyar can magana. Ka ji yadda ta shiga zuciyata kuwa? Ba zan hana ka ba, don wallahi na san girman kan yarinyar nan. Tana ji fa kamar ita ke mulkin garin nan. Kai mutumin, forget girman kanta. Kar ka manta ba, duk wata mace ba ta min wuyar samu, kawai cikar izzarta kuwa. Komai cikar izzarta kuwa. To sai ka dawo, ni kan ba da ni ba.
Ina nan ina zuba idona don ganin yadda za ta kaya tsakanin kai da ita, don na san ba za ku yi rabuwar arziki ba. Na ji, in dai sai na, ni dai sai na je. Yana tashi ya nufi inda su Gimbiya suke direct, babu ko kwana-kwana ko alamar shakka ya isa wurinta. Hi, princess. You are so beautiful, princess. I'm so very happy to see you. A cikin isa haɗi da izza ta wani watsa mishi kallo tamkar ta ga kashi. Dan Allah dakata malam, ko in ce ɗan talakawa. Shin wai wa ma ya baka damar da zaka zo kana cikawa Gimbiya dodon kunne haka? Cikin zafin rai ya dubi mai da ta magana ya ce, "How dare you da zaki kira ni ɗan talakawa? Kin san waye ni kuwa? Ko da yake bai kamata ina ɓata lokacina ina magana da kuyanga haka ba. Sai mutunci na ya zube a idon jama'a." Yana murmushi ya ja ɗaya kujerar ya zauna. Daga Gimbiya Zaitun har Anum ba wadda ta kalle shi, haka ya ci gaba da zuba kamar kurnar da babu daɗi. Oh, sorry, I forgot to tell you my name. So my name is Affan Khalil. My friend also call me Dogon Gaye. Kafin ya karasa rufe baki, Anum ta kwashe da dariya har kwaf ɗin da ke hannunta yana shirin faɗuwa. Da sauri ta ajiye shi tana dariya. Gimbiya Zaitun ta gyara zamanta, sannan ta ɗauki glass cup ɗin kusa da ita ta kurɓi ɗan juice ɗin da ke ciki kaɗan. Sannan ta kai dubanta ga Affan ta ce, Mustapha Khalil Senator Representative of Katsina shi ne mahaifinka? Ko kana da wani uban wanda ya fi shi ne? Muhammad Bashir Turaki, ba wanda bai san da wannan masarautar ba a duk faɗin Afirka. So who is Mustapha Khalil in all Nigeria? I think he is. Stop it, Zaitun Turaki. Rashin kunyar taki har ta bar kan talakawa ta dawo wajen iyayenmu? No, that is impossible. Baki isa ba wallahi, kin yi kaɗan. Iyayena sun fi ƙarfinki, na daɗe ina jin rashin kunyarki da rashin mutunci irin naki. To ni zan miki maganin ta wa. Kafin ya rufe baki kawai ta watsa mishi juice ɗin da ke hannunta, sai dai kawai ya ji saukar shi a jikin shi. Hakan ya sa duk jama'ar da ke wajen suka jiyo da kallon su wajen su. Look at me, dogon gaye kake kowa. This girl that you call Kuyangu sun fi ƙarfinka, sannan kuma sun fi ka daraja a wurina. Don haka close your so-called mouth and leave this place before in sa a ƙasa-ƙasa da kai. Cikin zafin rai idon shi ya jajir ya ce, "Lallai kin aikata babban kuskure a rayuwarki. Ni kike faɗa wannan maganganun? Amma fa ki sani kin taɓa wa kanki, saboda ni ba a taɓa ni a zauna lafiya. Don haka na baki bashin wannan ranar. Don ba zan ce na yafe miki ita ba. See this man, see me see wahala. Oh, duk wannan abin da ta yi maka bai sa ka saduda ba?" Anum ce yanzu ta yi magana, shi yasa ya juya ya wurga mata harara. Tsaki ya sannan ya juya ya nufi wajen abokin shi, yana zuwa ya ja hannun shi suka bar wajen. Anum ce ta karkace ta rage murya sannan ta ce ma Gimbiya Zaitun, "Gaskiya princess, this dogon gaye is very handsome, ba shi da tsoro ko kaɗan. Ya burge ni sosai, haka nake son ganin namiji jarumi ba malalaci ba. Duk yadda ake tsoron ki a garin nan bai sa ko kaɗan shi ya ji tsoron ki ba. Irin yadda yake magana ma abin sha'awa ne kuma." Anum, are you mad? What is wrong with you? Ina tunanin kin manta ko ni wace ce ko? No, Gimbiya, ban manta ba. Anum ta bata amsa. Just forget about that stupid guy. Na kula ɗan rainin hankali ne, and also I don't like Nigerian guys at all. Ban ga abin da ya burge ki ba game da wannan ɗan rainin sense ɗin. Anum ce ta ƙara kwashewa da dariya har da riƙe ciki. Princess, I don't know what is your problem. Ke ala dole ba kya son 'yan Najeriya bayan kuma all your family suna Nigeria. Hararar da Gimbiya ta wurgawa Anum ne ya sa ta yin shiru ba shiri ta yi maintaining. Driving yake amma ji yake kamar zuciyar shi za ta buga, saboda tun da yake ba a taɓa mashi irin wannan cin mutuncin ba ko makamancinsa ba a taɓa yi masa ba. Please, please friend, calm down mana. Sai da na faɗa maka halin yarinyar nan na hana ka zuwa wurinta, na ce kar ka je. Amma baka ji ba. Ga irin ta nan ai ta wulaƙanta ka a banza. Haidar, kar ka damu. Ai ba bilis ta ci ba. Ka san halina tun asali, ni ba a taɓa ni a zauna lafiya. Na ɗauki alwashin sai na mata wanda ya fi wannan da ta min. Idan kuma ba haka ba to wallahi sai na sake suna daga sunan da ka sani da shi. Ta yaya hakan za ta faru bayan kai kanka ka san halin princess, yarinyar ba ta da kirki?
Yarinya ce da take jin kanta kamar ita ce sarkin ma. Kai ko sarki baya nuna izzar da take nunawa. Haidar kenan. Ina zaton har yanzu baka san halina ba. An goruba hannun kuturu ba wuya bane, don haka wait and see. Sai na dasa mata soyayya ta a zuciyarta ko ta halin yaya ne wallahi, ka ji na rantse. Kai Haidar. Kai Haidar ya girgiza ya ce, to ba zan ce maka a'a ba, amma ka yi a hankali. Ni na san halinta baki ɗaya. Ina so ka bincika min a school ɗin da take a China because. Kafin ya ƙarasa maganar ya cije lips ɗin shi ya girgiza kai saboda shi kaɗai ya san muguntar da zai shuka mata. A wannan lokacin ne ya parking a guest house ɗin shi inda ya tanada domin ajiye 'yan matan shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata.